Sahabban manzon Allah sun mutu a fagen jihadi, suna mushahidun. Ban taɓa ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u da zaka ce, ba mushahiduna ba. Mushahiduna ba yan kallo. Shi mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake wa 'yan uwanmu musulmi a Filistin, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun yi shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roƙi mutuwa ba, ya roƙi nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai a hankali ba sai ya faɗa cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ran ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya sharanta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne ya an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta ke zaburarwa kan ayyaki, in yamsaskum qarhum faqad masal qauma qarhum misluhu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummunai na asali, shi yasa aka shar'anta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Su za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da ran. To idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takeici yayi mutuwar gida. Yace ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a karsu face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu ba'ir, gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana, ya ce kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa ga dangada, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaƙi ba, ba a fagen yaƙi ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaƙi suka mutu ba. Kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasun su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi. Ta za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara waɗansu mu kuma su yi shahada. To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum masatatum min quwwa. Shi kuma isti'dad tanadi iri biyu ne, akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba ninkufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba.
Man dassaha, zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku, suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu, dole akwai ka'idoji nashi. Wannan kuma faɗa ne, shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba ne ba, dan an halatta ma ko dukiyar ka kare, ballanta na masallacin ka. Ko manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa. Kamar waɗansu zo za su yi wa matarka fyaɗe, sirefin ɗinta, matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan, kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahadar mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likkafani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka, ko wankewa ba za a yi ba. Za ka tashi ranar tashin kiyama, al-launu launu dami war rihu rihul misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likkafani, za a yi maka sallah, amma sunan ka kai dai kai shahada, an baka hukunci na shahada, kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba. To wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya cakuɗa wancan da wancan, da ya ji an faɗi kalmar shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan in ƙyale a rusawan masallaci, a rusawan makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zo a kona dukiyata. Bai halatta ba kai wannan a matsayinka na musulmi. Dole a matsayinku na yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake raɗa masa suna. Yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Ina jin muna fahimta waɗannan matsalolin.